Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 24.
Nasiba kuma a ranta take faɗin, "Finally these two are getting along. Lalle magani ya fara aiki so soon." Bayan kwanaki 10. Tabbas sihiri gaskiya ne, Alkur'ani magani ne kuma waraka ce. Haka yau Alhaji Habib ya tashi ƙarfe 3n dare kanshi na juyawa. Tun shekaran jiya yake tashi iwar haka yana ganin jiri. Ya dafe kai yana buɗe idonsa a hankali. Gani ya ɗakin na juya masa. Ya fara sallallami ya dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ya ta maimaitawa har ya samu sa'ida. Ɗakin ya daina juya masa. Wasu tunane-tunane da bai san ko na me ba suka fara masa reto a ƙwaƙwalwa. Haka ya ƙara daren cikin juye-juye. Bacci ya masa tawaye har aka kira a salatu. Haka ya daure da nauyin ido ya je masallaci. Ga mamakin Rafiq ya gani a sahun gaba. Ana idar da sallah Daɗi ya samu liman ya sanar da shi abin da yake ji tun daren shekaran jiya. Liman ya ce, "Alhaji, kana da hawan jini ne?" Ya ce, "A'a, ban da shi. Don ko jiya na je asibitin Dr. Dara an min awon BP, an min na diabetes, kuma an tabbatar min ban da ko ɗaya." Liman ya yi shiru, zuwa can ya ce, "To Alhaji, ko dai san ma aka maka? Ko ana so a cimma wani buri a kanka ne?" Alhaji ya yi dariya, shi bai yarda da sihiri ko wani sammu ba. Yana dariya ya ce, "Yoni wa zai min wani sihiri?" Liman ya ce, "Mm Alhaji, kar kai saurin cewa haka. Kana da abokan gaba, kuma ba za a rasa mahasada ba waɗanda ba sa son ci gabanka. Ni da shawarar da zan baka, ka ziyarci Islamic chemist." Alhaji ya yi shiru. Wata gaba ta zuciyar shi ta yarda da abin da liman ya faɗa. Ya ce, "Ko ka san wani Islamic chemist ɗin da zaka tura ni?" Ka je a Riyada Islamic Medicine. Yana nan a filin polo ta wurin tasha. Ya ce, "To insha Allahu za ni gurin, na gode ƙwarai." Suka yi musabaha. Rafiq ya matso kusa da Alhaji Habib da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Daɗi, ina kwana?" Wani farin ciki ya ziyarci Alhaji Habib. Rabon da ya sami irin wannan gaisuwar gurin Rafiq har mantuwa ta manta. Ya amsa da lafiya lau Ibn Zaid. Ya karatu? Bai ɗau wannan lokacin da yake ɗauka kafin ya ba da amsa ba ya ce, "Alhamdulillah." Haka suka jera da Daɗi har suka shiga gida. "Ka ce sunanka Alhaji Habib Lema?" Cewar Malam Usman. Daɗi ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, ni ne." Malam ya tsira masa ido, a ran shi ya ce, tabbas shi ne wanda Malam Muhammadu da Isa suka zo karɓar masa magani shi da ɗansa. Gani yadda malamin ke kallon sa ya sa shi tsarguwa, amma bai yi magana ba. Malam ya ɗan nisa ya ce, "Ka ce kana jin wasu abubuwa game da rayuwarka? Kana iya min bayanin yadda kake ji?" Ya ce, "Eh to, a shekaran jiya ina bacci wurin ƙarfe 2 na ji kaina ya min nauyi. Na tashi na ji ni kamar wanda aka yi wa dukan tsiya. Tun daga lokacin na ji bacci ya ƙaurace wa idanuwana. Jiya ma abin da ya faru kenan, yau ma haka. Na yau ya fi na kullum. Don yau har da wasu tunane-tunane nake ta yi." Malam ya ce, "Haka ne, kamar ya tunanin yake?" Ya ce, "Kawai ina tunanin yadda na ga abubuwa sun sauya, kamar matata, ina tunanin ya aka yi na aure ta. Na san dai cewa matata ce, amma ban san ya aka yi na aure ta ba. In taƙaice maka, ban sanya abubuwan da suka faru suka faru tun bayan aurenmu ba. Kawai ina ji a jikina something is missing." Malam ya yi murmushi tare da gode wa Allah da ya fara dawowa hanya ya ce, "Matanka nawa?" "Matata ɗaya." "Ka taɓa auren wata kafin ta yanzu ko kuma a bayanta?" Ya nisa yana son tunano wani abu kafin ya ce, "A'a, ban taɓa aure ba. Saude ce kaɗai matata." "Amma kana da ɗa Rafiq. Saude ce mahaifiyar shi?" Shiru ya alamun yana son tunano wani abu. Can ya ce, "Maman Rafiq ta rasu." Malam ya yi shiru. A ran shi ya ce wato an saka shi ya manta ta kenan. "Ba komai, ai insha Allah komai ya zo ƙarshe." Wayan malam ce ta katse musu hanzari. Da sauri ya ɗauki wayar kamar jiranta yake yi. Ya ce, "Assalamu alaikum, muna lafiya, ya iyali? To, ta zo? To ka ce mata ta shigo kawai." Malam ya ajiye waya ya saki murmushi kafin ya kalli Alhaji Habib ya ce, "Alhaji, ka yi sakaci da ibada. Ka yi sakaci da kai kukanka ga Allah. Tabbas kana tare da sihiri na ɗan tsawon lokaci, amma insha Allah komai ya zo ƙarshe. Kar ka gaya kowa abin da kake ji. Kawai ka dage da addu'a. Ni kuma akwai haɗin maganin da zan maka. In ka tsare ibadunka ka yi amfani da shi, to waraka za ta samu insha Allah. Za ka yi filin empty space ɗin nan da kake ji a cikin zuciyarka." Alhaji Habib cikin kunya ya ce, "Na gode malam, insha Allah zan yi yadda ka ce." Sallama ta ce ta katse mai tunani. Ta shigo kanta a ƙasa. Malam ya ce, "Har kin iso? Ke da zaki shigo kai tsaye, amma sai da kika kira babanki da ke wani gari?" Nasiba ta yi murmushi sannan ta gaishe shi. "Abi ɗinki ya ce jarkar ruwan za a ƙara muku ko? Waccan har ta ƙare?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ta ƙare, da yake har abinci ake dafa masa da shi." Ya ce, "To ya, akwai ci gaba?" Ta ce, "Wallahi sosai." Ya ce, "To alhamdulillah." Ya ci gaba da shan ruwan maganin nan da addu'ar. Ya tashi ya nufi kwabad inda yake ajiyar magungunansa.
Wai ga wadda za ta yi ta ga mutum zaune ya tsira mata ido. Gabanta ya yanke ya faɗi. Shakka babu wannan shine Alhaji Habib Ira Lema. Saboda irin tsananin kamar da yake yi da Rafik. To me ya zo yi nan? Ta tambayi zuciyarta. Tun shigo ta ya tsira mata ido. Yanayin magana ta ya masa kama da na 'yarsa margayiya Rafi'a. Haka kawai yake ji a ransa kamar yana tare da Rafi'a. Silalewa ta yi ƙasa ta ce, "Ina wuni?" Cikin murmushi Daɗi ya ce mata, "Lafiya lau 'yata." Haka kawai ta ji daɗin ganinsa. Malam ya dawo da jarkar ruwa. Malam ya ce, "Alhaji, yanzu na duba na gaba ragowar kayan haɗin da zan maka." Daɗi ya ce, "Asha, sai nan da yaushe za a samu?" Ya ce, "Nan da awa 3, idan na gama da marasa lafiya sai in samu nutsuwar da zan haɗa maka." Daɗi ya ce, "To gashi ana jira na a ofis, ni da fitowa sai dare. Gashi kuma ka gargaɗe ni kar in gaya wa kowa, balle in turo a karɓan min. Ko kuna kaiwa dare a nan?" Nasiba ta yi tsilim ta ce, "Daɗi, zan kawo maka gida." Da mamaki ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Kin san gidana ne?" Ta ce, "Eh, na sani, yana ta wurin bayan gidan Rahusa." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Aka kika sani?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ƙawar margayiya Rafi'a ce, mun yi Islamiyya ɗaya da ita." Daɗi ya murmushi ya ce, "Ashe ‘'yata ce, to na gode, Allah ya miki albarka, kin ji?" Ta yi murmushi ta ce, "Amin." Nan malam ya ce kuɗin haɗin maganinsa 7,000 ne. Daɗi ya biya har da ruwan jarkan Nasiba wanda yake shi kuma 6,000. Haka ya lale 13,000 ya biya. Nasiba ta yi godiya. Malam ya ce zai mata bayani idan ta zo sai ta mishi bayani. Suka yi sallama, Daɗi ya bar gurin. Nasiba ta ce, "Malam, baban Rafik ne fa wanda muka karɓar wa magani." Malam ya murmushi ya ce, "Ai tunda na ji me ke damunsa na san cewa shi ne. Sauƙar Ƙur'anin da muka yi masa ne karkato da hankalinsa zuwa nan." Nasiba ta ce, "Allah sarki." Ya ce, "Yanzu ki tafi gida, wurin ƙarfe 4 sai ki zo ki karɓar masa." Suka yi sallama. Nasiba ta wuce gida kamar an mata wahayin shiga aljanna. Nawakin ya ji ana yi a ƙofar ɗakinsa. A ran shi yake faɗin, "Waye wannan? Malaysia ya dawo ne?" Miƙewa ya zara takalmin shi ya nufi ƙofar, ya buɗe. A tsaye ya gan shi, ya ƙara haske da kyau, ga cikar kamala kamar kullum. Bai yi tsammanin ganin shi a wannan lokacin ba. Murmushi mai haɗe da mamaki yake yi. Shi ma na bakin ƙofar murmushi yake yi ya ce, "Hello son." A hankali Rafik ya ce, "Uncle Zaid," tare da rungume shi. Shi ma Zaid ɗin rungume shi ya ce, "I've missed you so much, son." A natse ya ce, "Me yasa baka gaya min zaka dawo ba? Yaushe ka iso? Ta Abuja ka sauka? Ya aikin?" Mamaki ya hana Zaid amsa tambayoyin da Rafik ke jera masa. Tun shigo shi ya lura da changes a gurin Rafik. Rafik da ke magana da ƙyar, amma yanzu shi ke wannan tambayar wata akan wata. Lalle an samu ci gaba. Zaid ya murmushi ya ce, "Jiya na dawo, ta Abuja na sauka. Immediately na ɗauki drop zuwa Kaduna, yau kuma na taho Katsina." Murmushi Rafik ya ce, "Ina Aiman? Is she okay? I've missed her. Ai ka san inda zaka kira ka jiya take, me ya hana ka kiranta?" Nan da nan duk annurin fuskar Rafik ya ɗauke, ya sha mur, ya koma kan gado ya zauna. Zaid ya san ya ɓallo ruwa da ya ambatar Rafik mami. Murmushi ya dawo kusa da shi ya mika masa key ya ce, "Je ka mota, I have a bigger surprise for you. Je ka mota, I have a bigger surprise for you." Tamke fuska ya ƙara yi tamau, Uncle Zaid ya ɓata mishi mood ɗinsa. Da ƙyar ya ce, "Menene?" Sa masa mukullin ya a hannunsa ya ce, "Je ka buɗe ka gani." Ya zara takalman shi ya fita, ya buɗe motar ta gaba. Haske ya bayyana a motar, don magariba ta karato. Karab idonsa ya sauka akan wata yarinya kwance a bayan seat, tana ta bacci hankali kwance. Da murna ya buɗe back seat ɗin ya cicciɓo ta ya rungume, wasu zafafan hawaye suka soma masa zuba. A hankali ya ce, "Aiman Rafi'a." Zai da ƙaraso tare da bubbuga masa baya. Rafiq ya kalle shi ya ce, "Thank you." Ya koma ɗaki da Aiman rungume akan kafaɗar shi, ya kwantar da ita. Wani farin ciki ya lulluɓe shi. Yau ji yake yi kamar yana tare da Rafi'a Habib Lema. Zai da ce, "Ta gaji ne, bata taɓa fita daga Rigacikun ba. Yau ne rana ta farko da ta yi tafiya mai nisa." Rafiq ya ce, "She must be tired. Thank you for coming with her." Zai da ce, "Kawai cewa na if Hamma won't come to see her, why not she come see Hamma?" Rafiq ya kawar da kanshi ya ce, "It's complicated. She's here already. Ka daina damuwa." Zai da girgiza kai kawai. Bayan 'yan mintuna Aiman ta yi motsi. Zai yana kan dadduma yana sallah. Rafiq ya ki matsawa ko ina. Yana ganin ta yi motsi ya saurin ɗaukar ta yana faɗin, "Angel, kin tashi?" A hankali ta ware ido. Ganin fuskar da bata sani bai sa ta ɓare bakinta ta soma kuka. Rafiq ya rungume ta yana, "Shh Angel, shh, Hamma is here for you." Ina, sami yarinya bata sassauta ba, sai ƙara ɓare baki da take yi. Gashi bata ji daɗin riƙon da ya mata ba. Don ko riƙe yara bai iya ba. Cikin cewa kamar zai yi kuka shi ma ya ce, "Aiman, ki shiru please, you are making Hamma worried." Cikin kukan ya ji tana cewa, "Mami." Wani ƙululun baƙin ciki ya ji ya taso masa. Wai me mami take yi ne da kowa yake santa? Ba su san cewa ita Musa a baki ba ne Fir'auna a zuci? Har wannan yarinya ta san ta yi kuka ta nemi mami?
Dogon tsaki ya buga, Aiman kuma bata fasa kiran mami ba. Cikin murya kukan yara ta sake cewa, "Mami!" Cikin tsawa Rafik ya ce, "Shut the hell up!" "Oh shit, sorry Angel, I didn't mean to shout at you." Duk ya wani iri kamar mai shirin kuka. Ita kuwa ta sake ɓara baki kamar ana kwakule mata ido. Rafik ya fashe da kuka sosai, bai san kukan Aiman ko kaɗan. Yana waiga ya ga Uncle Zaid ya idar da sallah, ya tsaya yana kallon sa kamar TV. Ganin Rafik na kuka ya sa Zaid dariya. Da sauri Rafik ya yi kan Zaid kamar zai rufe shi da duka don takaici. Yana kallon sa amma ya ki cewa komai. "Uncle, please make her keep quiet." A taƙaice Zaid ya ce, "No, I didn't make her cry. You make her calm." Cikin cewa Rafik ya ce, "Please." Zaid ya sa hannu ya karɓe ta. Tana ganin shi ta yi lamo tana ajiyar zuciya. Zaid ya ce, "Ka duba bayan seat, akwai basket ɗinta, ka kawo min. She must be hungry." Da gudu Rafik ya fita waje, duk ya bi ya ruɗe. Zaid ya bi shi da ido yana murmushi. Can sai gashi ya dawo da basket ɗin abincin Aiman. Zaid ya ce, "Buɗe flask ɗin ka zuba min ruwan zafi a bowl." Sai da ya ɗaure kwanan kafin ya buɗe flask ɗin. Ruwan yana nan da zafin sa zau kamar a lokacin aka zuba, kuma tun wanda mami ta zuba musu da safe ne. Nan Zaid ya guiding ɗin Rafik ya dama masa baby food. Zaid ya lasa ya ji yayi daidai, ya shiga bata a baki kamar yadda ya ga mami tana yi. Ta dinga sha har ta yi gyatsa. Zaid ya ce, "Kwaso kayan boot ɗin gaba ɗaya, banda trolleys ɗin. Akwai ɗan kit daga gefe, kayan wankanta ne a ciki." Haka Rafik ya je ya ɗauko, suka tuɓe ta a tare, ta yi kashi a pampers ɗinta. Rafik ya rintse ido tare da kawar da kai gefe yana mata tsarki. Hannunsa kamar zai yadda shi, zai da dinga musu dariya. A tare suka yi mata wanka. Da ta juya ta haɗa ido da Rafik sai ta yi kamar za ta yi kuka. Zai dai saurin ce mata, "Yi shiru bebin hammanta." Sai ta yi shiru ta fasa kukan. Haka suka gama mata wankan, duk sun jiƙe kayansu kamar sun yi wasan ruwa. Kusan minti 30 suna shirya ta kafin Zaid ya haɗa ta chocolate da teddy. Daga Rafik har Zaid suka zube akan gado ya rab a gajiye. Suna mai da numfashi kamar waɗanda suka shekara suna aiki. Cikin gajiya Rafik ya ce, "You should get married, amma fa ga wacce za ta kula da ita yadda ya kamata." Zaid shi ma ya mai da numfashi, bai taɓa wahala Aiman kamar haka ba. Lalle mami tana ƙoƙari. Shi ma a gajiyan ya ce, "Yes, you are right. I will get married soon." Suka kalli juna suka sa dariya. Jin hon ɗin motar Alhaji Habib ya sa Zaid miƙewa ya ce, "Yaya ya dawo." Rafik bai ce komai ba. Zai da masa nuni da wata leda ya ce, "Ga tsarabar ka can." Murmushi kawai ya buɗe ya ciro wani kwalin turare, sai ga agogo, da links na kaya, da pack ɗin vest, sai takalmi. Rafik ya murmushi ya ce, "You are the best. Bebin hammanta, zo mu je gaida yaya." Zaid ya ce, "Ko kuka take yi, idan aka ce yi shiru bebin hammanta, sai ka ji ta yi shiru. She has no idea who the hamma is. Gashi kuma yau ta gan shi tana masa rigima." Murmushi kawai yayi ya ce, "A sani za ta san waye hammanta." Rafik ya miƙe ya nufe ta ya ce, "Zo mu je gurin hamma." Ga mamakin shi ta miƙa mishi hannu, shi kuma ya ɗauke ta suka fita. Zaid ɗauki leda tsaraba da yawa 'yan cikin gidan. Shekara kusan ɗaya da wani abu daban da ya taka ƙofar falon cikin gidan. Tana hannun shi ya dinga bin falon da ido. Yana nan yadda yake. A hankali ya shiga tunano baƙin abin da ya faru. Tun daga ran da ya ga mamun shi da wani a ɗaki zuwa ranar rasuwar Rafi'a. Dalilan da suke hana shi tunkara falon kenan. Ya juya zai koma, zai dai saurin girgiza kai ya ce, "Mu shiga." Ba mu su yabo bayan shi suka hau har sama, falon Daddy. Daddy na ganin su ya miƙe tsaye. Ba wai mamakin dawowa Uncle Zaid yake yi ba. A'a, mamakin ganin Rafik yake yi a gidan, kuma a saman shi. Hawa yana shirin ballo masa ya saurin tare su. Ya wayance yana karɓar Aiman daga hannun Rafik. Zaid durƙusa ya ce, "Barka da dare yaya." Daddy ya ce, "Injiniya, saukar yaushe?" "Jiya na dawo." Sai ga Saude ta shigo tana takunta. Waye ta zo taryan miji. Ai ko ganin zai sa ta ɓare baki. "Mima, ga Uncle Z." Inna lillahi. Zaid ya furta a ran shi. Kafin ya ankara su rugo da gudu ita da Anisa, wai su za su masa oyoyo. Da azama ya miƙe yana saurin miƙa musu leda tsarabar su. Dan ya san dukkaninsu ba mai hankali a ciki, suna iya faɗo masa. Mima ta shagala da kallon Zaid. Ita a rayuwarta bata taɓa ganin halitta mai kyan Zaid ba. Zaid ya gama tafiya da ita. Wannan karan ko ta halin ƙaƙa sai ta samu cikar burinta. Dole sai ya aure ta. Like, look at him. Ya haɗu ne. Balle ya sha madarar England duk ya ƙara cika. Ya kusa 40 amma dube shi kamar ɗan 25. Ita kaɗai take tunaninta. Anisa da daɗi ya gama kashe ta, yau Rafik ya zo sama. Ta matsa kusa da shi tana faɗin, "Yayi Rafik, wata sabon gani." Dogon tsaki ya ja ya miƙe tsaye. Tun shigowar Saude ya fara ganin duhu. Ya kalli Zaid ya ce, "Uncle, I will be downstairs." Bai jira cewa kowa bai sauka ƙasa. Anisa ta ce, "Ka gani ko Uncle Zaid, yayi Rafik ya tsane ni. Baya son ko magana in dinga yi masa. Dubu fa yanda yana gani na kamar ya ga kashi, shine ya fita."
Ki ci gaba da haƙuri. Shi ne kawai abin da ya ce da ita. Saude ta yi kwafa ta juya ta ga Alhaji Habib ɗauke da wata kyakkyawar yarinya. Ta ce, "Alhaji, ina ka samo yarinyar nan?" Yaƙen takaici ya ce, "'Yar gurin Zaid ce." Ai ko Mima ta yi saurin cewa, "La, ai mun ce yau a gidanmu? Daddy, kawo ta." Anisa ma ta yi hanzarin cewa, "Ni za a ba ita." Saude ma ta ce, "Ku bari in fara ɗaukar ta. Ai tana nan gidan." Ganin su ukun sun yi kanta gadan-gadan ya sa Aiman ta fashe da kukan tsoro. Zai da dafe kai yana girgizawa. Alhaji Habibu ce, "Kun ga kun bata tsoro, karɓe ta, injiniya." Zai da ya ce, "Ƙiwa gare ta, bata yarda da kowa." Ya sa hannu ya karɓe ta. Saude ta ce, "Baka taho da naninta ba?" A ran shi ya ce, "Nani dai, dama Aiman na da nani?" Mima ce cikin kisa ta ce, "Ke ma dai sis, banda abinki. Wace nani zai zo da ita bayan ya kawo min ita? Ai ba sai ya taho da wata nani ba. I know how to take care of kids, more especially my daughter." Saude da Anisa suka sa shewa. Wannan gaskiya ne. A ɓangaren Zaid kuma yaƙi kawai yayi, wanda da shi gara kuka. Har yanzu Aiman bata daina tsala kuka ba. Kasan ko tana yarda da Nasiba? Duk ƙiuya Aiman ba ta yi wa Nasiba. Don har goya ta take yi ta je gidansu da ita, idan ta yi bacci ta kamin ita. So na san ba za a samu matsala ba ko kwana nawa za ta yi a gurin Nasiba da kakarta. Muryar Mami ya ji a cikin kanshi a lokacin da take bashi labarin irin shaƙuwar da Nasiba ta yi da Aiman. Da sauri ya sauka ƙasa, Mima za ta bi shi, Daddy ya saurin cewa, "Da kin bashi ya rarrashe ta, sai ya da miki da ita tunda a gurinki za ta kwana." Daɗi ya kama ta, dan da zatanta ita aka kawo wa Aiman. A ƙasa ya ga Rafik ya dafe kai. Duk yadda yake jin kukan Aiman a ran shi, ya fi tsana ya ga Anisa da uwarta, shi yasa ya kasa koma saman da ya ji kukan Aiman ɗin. Zai da kalle shi ya ce, "Start the car." Ba gardama ya fita da sauri ya faɗa motar shi. Ya kunna, Zaid ma ya zagaya ya shiga, suka fita daga gidan. A hankali Rafik ya ce, "Ina za mu?" A wahalce Zaid ya ce, "Gidan Nene," dan har a lokacin Aiman bata daina kuka ba. Cike da mamaki ya ce, "What? Gidan Nene? Are you kidding me? Saboda me? Me yasa sai gidan Nene?" Zaid da kalle shi ya ce, "Saboda can ta zo hutu, akwai matsala ne?" Da sauri Rafik ya ce, "Yes, big one. Matsala babba. That woman is very noisy and annoying. Tana da hayaniya." Zaid ya ce, "Thank you, amma a nan za ta zauna matsawar ina Katsina." Sai da Rafik ya kaman zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya martike fuskar nan ta samu sassauci kwana 2. Sai ya koma dunkum ɗin shi, ya yi focusing akan tukin shi har ƙofar gidan Nene.
Har cikin gidan baba mai gadi ya mata iso, da Anisa ta fara cin karo. Ta watsa mata wani irin kallo da ya sa hancin cikin ta kaɗawa. "Kewa kike nema?" Baki na rawa Nasiba ta ce, "Alhaji nake nema." "Kan uba, daddy na kike nema? Uban me zai miki? Shegiya karuwa, har gida?"
Hayaniyar da Anisa ke yi ne sa Hajiya Saude sakowa ta ce, "Ani, ke da waye?" Ta bi Nasiba da kallo, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Nan take ta ji tsanan Nasiba. "Ke me kike yi a gidana ƙarfe 7 na dare?" Nasiba ta yi shiru. Karab Anisa ta ce, "Wai daddy take nema." Mima ta ce, "Ke ko turo ki aka yi ki kashe shi? Ko ki faɗi me kika zo yi ko mi miki zindir wallahi." Jikin Nasiba ya fara rawa. Da ta sani da ta yarda sun zo tare da Nene. Dan sai da ta buƙaci ta rako ta saboda dare, amma ta ce a'a, ta bar ta za ta iya. Ai dare bai gama yi ba. Kuma yanzu za ta dawo. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.